Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa ƙasarsa za ta ƙara yawan makamanta na nukiliya tare da daina bayyana adadin da take da shi. Ya ce wannan mataki wajibi ne domin ƙarfafa tsaron Turai, ba wai don tayar da sabuwar gasar tara makamai ba. Wannan mataki na zuwa ne yayin da rikici ke ƙara ƙamari a Gabas ta Tsakiya, inda Isra'il da Amerika ke kai hare-hare a kan Iran da zargin hana ta haɓaka makaman nukiliyanta. Ga wasu ƙasashe da ake hasashen suna da makaman nukiliya a duniya: Rasha ita ce ta ɗaya, ita ce ke da mafi yawan makamai nukiliya a duniya, sama da 5,000 a ƙiyasi. Sai Amerika tana biye da Rasha da adadin mai yawa na makaman nukiliya. Sai ƙasar China, adadinta na ƙaruwa cikin sauri a 'yan shekarun nan. Sai ƙasar Faransa, ita kaɗai ce ƙasa ta Tarayyar Turai da ke da makamin nukiliya bayan ficewar Birtaniya daga EU. Sai United Kingdom tana da nata makamin a ƙarƙashin tsarin tsaron NATO. Sai ƙasar India da Pakistan, ƙasashen Asiya masu takaddama da juna. Sai kuma North Korea ta gwada makamin nukiliya sau da dama duk da takunkumi. Sai ƙasar Isra'il ba ta fito fili ta amince tana da su ba, amma ana kyautata zaton tana da makamin nukiliya. Masana harkokin tsaro na ganin cewa duk wani ƙarin makami daga kowace ƙasa na iya ƙara dagula zaman lafiya a duniya, musamman a daidai lokacin da rikice-rikice ke ƙara ƙaruwa. Shin wannan mataki na Faransa zai ƙarfafa tsaron Turai ko kuwa zai ƙara tayar da hankali ne a duniya? Ci gaba da bin MGR Broadcast don samun zunzurutun tsagwaron labarai da rahotanni masu zafi.